Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yau za mu tattauna game da hari kan jiragen ruwa a tashar jirgin ruwa ta Misra, wato tashar wato Dimyat, wacce ake cewa Dimyat Port, wato tashar jiragen ruwa mafi girma wacce ta haɗa wato makwallato na tattalin arziki na duniya. Ba za a ce duniya gabaki ɗaya ba, to amma tunda wannan tasha ta kasance ta haɗa tsakanin Turai, Asiya, Gabas ta Tsakiya, Afirka, dole a kira ta da suna ta riƙe makwallatan duniya. Ina nufin idan aka kassara wannan tasha, za a jefa duniya a cikin matsalar tattalin arziki. Kasancewarta ta ɗaya daga cikin manyan tashoshin da suke jigilar kayayyaki da suka haɗa da masara, gero, wake, dawa, abin da ya shafi alkama, haka zalika abin da ya shafi iskar gas. Domin harin da aka yi zama akan wato jiragen ruwa ne da suke dakon iskar gas, haka zalika kwal da sauran abubuwa manya-manya wanda duniya take amfana da su. To wannan tashar jirgin ruwa ta Egypt, Dimyat, an kai mata hari kwanaki 2 da suka gabata. Ina ji ranar Alhamis kenan aka kai harin. Wani ɗan uwa ya turo min yana so in yi tsokaci akai, ban sami lokaci ba. A jiragen da aka yi wa hari ɗin, ɗaya na ƙasar Amurka ne, ɗaya kuma na ƙasar Giris ne, wato ƙasar Girka. Waɗannan jirage sun cutu sosai, an lalata su, wanda hakan ya sabbaba mummunar gobara. Wana dandanan jami'ai na kashe gobara da ma'aikatan jirgin ruwa suka zo suka fara ƙoƙarin kashe ita wannan gobara tare da daidaita yanayin gurin, gami da ƙoƙarin ita wannan iskar gas a zuƙe ta, a ainihin fitar da ita cikin sauƙi don gudun kada hakan ya haddasa gobara mafi muni. Ala ayyi halin, wannan hari ya ɗauki hankalin duniya, harin jiragen ruwa a tashar Dimyat ta ƙasar Egypt. To Allah muku rahama, abin tambaya anan, wake da alhakin wannan hari? Wa Misra ta ainihin ɗora wannan alhaki? Zuwa yanzu ƙasar Egypt bata ɗora alhaki akan kowa ba, sai dai Abdul Fattah Sisi, shugaban ƙasar Masar, ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike domin tabbatar da daga ina aka harbo shi wannan jirgi, wato waɗannan jirage marasa matuƙa da suka lalata waɗannan jirage na ruwa waɗanda suke dakon wato iskar gas. Kamar da Mustapha Madbouly, wato Prime Minister na ƙasar Egypt, ya bayyana cewa binciken da ake yi ya bada wani sakamako cewa an ga ainihin wato wasu kamar baraguzai za a ce ko wasu ƙarafa na shi wannan jirgi maras matuƙi akan ɗaya daga cikin waɗannan jirage. Ba shakka samun wani ɓangare na shi wannan drone, ko da a ce ya tashi kafin a ci nasarar kama shi, domin da an kama za a iya faɗi a ce na ƙasa kaza ne. To samun ƙarafan zai ba su dama su yi bincike su gano na wace ƙasa ce. Sai dai inda matsalar take shine gano na wata ƙasa ne ba zai tabbata ita take da alhakin harba wannan jirgi maras matuƙi ba, domin wata ƙasar da take son ta haddasa fitina tana iya arar jirginta ta sato shi ta yi amfani da shi domin haɗa ta faɗa da Egypt. Abin da fi muhimmanci shine daga ina aka harbo shi wannan jirgi. Wannan shine abin da shi kansa Abdul Fattah Sisi ya fi mayar da hankali. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, wannan tasha ce babba mai girman gaske wacce take wato a gabar tekun Bahar Rum, wacce kuma ta iyaka da Suez Canal na ƙasar Egypt. Daga wato wannan tasha ta Dimyat ake samun tashin jirage, suna bi ta cikin tekun Bahar Rum suna yin Turai, inda wasu za su nufaci Italy, wasu su nufaci ƙasar Greece, wasu su nufaci Spain, wasu su Faransa, duk dai ƙasashen Turai, su Gabas ta Tsakiya, su nufi irin su Turkiya da sauran wato ƙasashe har zuwa Asiya. Duka ta cikin wannan tasha suke fitowa da ta cikin Bahar Rum. Haka zalika koma daga baya akwai Suez Canal. Wannan tashar jirgin ruwa ta iyaka da Suez Canal, wacce mashiga ce ta ƙasar Egypt wacce take da sauƙin bi idan an fito daga cikin Red Sea da Black Sea ma duka. Idan an fito da musamman Red Sea, ta nan ake biwa, wanda Babul Mandab yana ɗaya daga cikin guraren da suke da sauƙin bi a taho a yi wannan yanki. Ko ma dai menene, a wannan mashiga ta Suez Canal ta haɗa yankuna da dama. A wannan mashiga ta tashar, wannan tashar jirgin ruwa ta Dimyat ta haɗa yankuna da dama, ta haɗa tekun Bahar Rum da Suez Canal na ƙasar Egypt. To Egypt tana karɓar haraji sosai daga ƙasashe a wannan tasha, tana karɓar kayayyaki. To kai hari a nan nufinsa shine kassara tattalin arzikin Egypt tare da tsokalo ƙasar Egypt. Daidai da bayanin da jami'an Egypt suka yi zuwa yanzu, bayan kai wannan hari an samu an daidaita abubuwa, domin ana magana cewa zuwa yanzu jiragen ruwa guda 21 sun ci gaba da zirga-zirga, manyan jiragen ruwa sun ci gaba da zirga-zirga a cikin tashar jirgin ruwa. Tuni ma an samu aƙalla kwantena guda 2,800.
Waɗanda suka sauke kayan da nauyinsu ya kai kusan ton 50,000 da ɗoriya, wanda aka yake nufin al'amura sun dawo a cikin ita wannan tashar jirgin ruwa. Ta yawa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan, abin da ya fi ɗaukar hankali, fi muhimmanci, waye kai wannan hari? Daga ina ne aka kai wa wannan tashar jirgin ruwa ta Dimyat hari? Shin Iran ce ta kai wannan hari ko kuwa ba Iran ba ce? Domin a wannan lokacin da ake cikin wutar yaƙi tsakanin Isra'ila da, afwan, Amurka da Iran, mun ga cewa Iran ita ce take kai hari akan tashoshi na jiragen ruwa, musamman waɗanda suke a cikin tekunta, a tekun Hormuz, sai kuma sansanoni na sojin Amurka. Shin zai yi a ce Iran ita ce ta kai hari a wannan tashar jirgin ruwa domin ta dakatar da Egypt daga wani katsalandan wanda zai iya bayuwa ga hidimta Amurka, ko kuwa ba Iran ba ce? A hakikanin gaskiya, duk mai hankali ya san babu dalilin da zai sa ƙasar Iran ta kai wa ƙasar Egypt hari, domin tun bayan fara wannan yaƙin Egypt tana cikin ƙasashen da suke ganin wato abu ta hanyar ruwan sanyi a kashe wannan yaƙi, ba ta goyi bayan abubuwan da suke faruwa ba. Babu dalilin da sa Iran ta kai wa ƙasar Egypt ƙawarta, ta kai mata hari a wannan lokacin. Sai dai abin da manazarta suka faɗa, kuma abin da jami'ai su kansu na gwamnatin Egypt suka faɗa, zargin da ake yi wasu ne suke ƙoƙarin su faɗaɗa rikicin Gabas ta Tsakiya, a shigo da Egypt cikin wato rikicin. Jami'an gwamnatin Misra su fito su ce ga ƙasar da take ƙoƙarin faɗaɗa shi wannan yaƙi ya shafi Egypt, zai zama kamar sun tsokalo rigima da wannan ƙasa, domin tana iya musantawa. Zai iya bayuwa jami'in da ya wannan maganar a buƙaci ya kawo dalili akan haka, domin ya yi wa ita wannan ƙasa wacce babu takamaiman hujja akan ta, za a iya cewa ya yi kasafi. Amma manazarta waɗanda suke da yancin faɗin komai, waɗanda ba su da alaƙa da gwamnati, suna ɗora zargi kacokam akan Amurka da Isra'ila. Kun ji inda zargin ya fi ƙarfi, cewa Amurka da Isra'ila da ƙasar Ukraine, waɗannan ƙasashen guda uku su ake zargi da haɗa baki wajen kai wannan hari. Domin mun ga dai wato wannan Netanyahu ya je Amurka, ya gana da Trump, ya gana da Zelensky. A haɗuwarsa da Zelensky, ana zargin a nan suka kulla kitamurmura kai wannan hari da harba wannan jirgi maras matuƙi. Ba za a damu da, kamar da na faɗa a baya, cewa jirgi maras matuƙin na wace ƙasa ba ne, domin za a iya amfani har da na Iran. Da haka Isra'ila da Amurka da haɗin bakin Zelensky su suka haɗu suka harba wannan jirgi, su ake zargi da harba wannan jirgi. Manufarsa shine su ƙulla rikici tsakanin Iran da Egypt. Saboda me? Muna dai da masaniyar cewa Trump yana so ya fita girma a wannan yaƙin. Ƙoƙarin da yake ta ya faɗaɗa yaƙin, ƙasashen Gulf su shigo. Hare-haren da ake kaiwa Iran, tsokwalo ta ake tana kai hari akan sansanonin sojin Amurka. To fa abin da Amurka take ta so, so take Iran ta fusata, za ta faɗa wa ƙasashen, ta kai hari kan sansanoninsu na soji ba na Amurka ba, ta kai hari akan manyan kadarorinsu, ta kashe fararen hula, sai su shigo yaƙin. To idan kaga haka ta faru, za ta janye. To duk a ƙoƙarin haka na faɗaɗa hakan, tana ƙoƙarin ta shigo da Egypt ita ma ta faɗa cikin rikicin. To tun da ba za a fake da sansani ba, to sai aka bullo da wata shubuhar ta daban. Wannan duk ya biyo bayan gazawar Amurka da Isra'ila wajen cimma manufofinsu a Gabas ta Tsakiya, gazawarsu wajen cimma manufofinsu akan Iran. Da za a shirin da gabata mun yi magana game da wato ajiye makaman Hamas, wanda muka ce Trump ya taso da magana ne a yanzu ya karfafe ta, duk da yake dama abin da aka jima ana tattaunawa da manufar ɗauke hankalin Amurka. Ba shakka harin Dimyat zai ba su riba biyu: ko dai ya tsokalo Iran ta shigo yaƙin, ya tsokalo Egypt ta shiga yaƙi da Iran. Idan jirgin da aka amfani da shi na Iran ne, idan wasu dalilai na makirci suka tabbata cewa Iran ce ta kai harin, ko da ba ita ba ce, shikenan kaga Iran ta shigo ta wannan ɓangaren. To shigowarta wata nasara ce a wajen su, sannan zai ɗauki hankalin Amurka da cewa Amurka ba ta yi nasara ba. Da haka ana zargin su da haɗa baki wajen ƙoƙarin shigo da wato Iran, wato Egypt cikin faɗa da Iran ta wannan hanyar. Yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙarfafa haka. Mun ga yadda Amurka take gangamin tattaro ƙasashe, musamman ƙasashe har da na Afirka, na Gabas ta Tsakiya da na Afirka, wajen yaƙi da dakarun Yaman waɗanda suka tare Babul Mandab. Daga cikin ƙasashen har da Najeriya. Najeriya ma ta shiga cikin haɗin gwiwa na ƙasashen da za su yi haɗu da Amurka da Saudiya domin me? A yaƙi dakarun Yaman. Mun ji cewa mun sana a gurfi, na ga abin ya ba mutane da yawa dariya. Wani ma yana tsokacin cewa Najeriya ta je ta jar da 'yan fashin dajin da suka gagare ta. Ala halin, wannan wani yunkuri ne na shigo da ita kanta Egypt. Idan waccan haɗaka da aka yi bata gamsar da Amurka ba, to tana buƙatar faɗaɗa abin ya kasance tunda an kai hari akan tashar jirgin ruwan Egypt, to Egypt za ta ɗau gabara na yaƙi da Iran da ƙawayenta, musamman Houthi. Kaga Amurka ta ƙara jifin tsuntsu biyu da wato dutse ɗaya. Ta yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine zargi mafi ƙarfi wanda ake yi, wanda ake ganin wato wannan hari daga waɗannan ɓangarori guda uku da na ambata muku, Amurka, Isra'ila, wato Ukraine, ana zargin suke da haɗin baki wajen kai wannan hari. Amma Ukraine Ma Ukraine, me alaƙar ta da yaƙin? Alaƙar ta da yaƙin shine alaƙar wato ƙasashen Turai da yaƙin Ukraine. Kowa riga ya san cewa Turai ba su da alaƙa da yaƙin Ukraine, shigan mata suka yi. To ba amma mamaki wani ita ma dan ta shigan musu, tunda ƙawaye ne aminan juna. Sannan ka duba yaƙin Gabas ta Tsakiya yanzu, kusan ka duba kamar proxy war ake tsakanin Amurka da wasu ƙasashe, ma'ana Amurka da Rasha. In ka duba a Gabas ta Tsakiya, kamar ka ce Iran, Hamas, Houthi, Hezbollah da makamantansu, kamar ka ce yaran Iran ne, ma'ana kamar suna wakiltar Iran ne domin ƙawayenta ne, kamar yadda Ukraine tana wakiltar Amurka ne. Duk dukan da ake wa Amurka mai zafi a can a yankin Turai, to ƙarshe sukan so su fanshi a nan akan ƙawayen Iran a nan. Kamar da wani lokacin idan ƙawayen Iran a nan su ma suka lallasu, wani lokacin wasu abu ba su yi musu daɗi ba, zaka ji Rasha ta tsananta kai har-har akan Ukraine. Naka ko ka so ko ka ƙi, yaƙin Ukraine yana da alaƙa da yaƙin Iran. Yaƙin Turai da ake a yanzu tsakanin gabashi da yammacin Turai, ko ka ce tsakanin Turawan yamma da na gabas, domin su waɗannan in ka ce gabashin Turai wani zai ɗauka a cikin Turai ɗin, tunda ka san idan ka duba zaka ga cewa akwai North America, South America, akwai kuma Europe. Su Europe ɗin su ne ƙasashen da zaka iya kallon su da gabas misali. Kamar ka koma da can gabashin su kuma zaka tarar da su Rasha, waɗanda su ne Turawan gabas. In ka daga wasu kuma sun zama na yamma, sun zama su ne Turawan yamma gabanin Amurka. In ka ƙara yau Amurka, ka ƙara yamma kenan. Ala ayyi halin, abin da nake so in kai gare shi shine wato rikici ne tsakanin Turawan yamma da Turawan gabas. To wancan rikicin na Turawan yamma da na gabas, ko ka so ko ka kira, da alaƙa da rikicin Isra'ila, Amurka da Iran, Hamas, Husi a Gabas ta Tsakiya, haka zalika Saudiya da Husi a Gabas ta Tsakiya, har da Iraki da ake son shigo da ita. Duka in ka tattara abin zaka fahimci cewa waye kan waƙo gami, waye a gaba wajen wannan fitina? Amurka ce. Amurka ce da ƙawayenta, amma dai Amurka ita ce tafi kowa zaƙewa. Shi yasa zamu ga ƙasashen Turai sun mata tawaye, suna hatta NATO sun ƙi su shiga yaƙin. Turawa ma suna ganin abin bai ƙyale su ba, tunda ta faɗa Venezuela suke takazantsan, tunda Trump ya fara shinshina Greenland suke takazantsan, suna kallon su ma za a yi musu mulkin mallaka. Menene matsin lamba ga tsohon firayim minista na Birtaniya ya ritaya a zuwa yanzu? Me yasa yayi ritaya? Menene dalili? Faɗuwarsa a siyasance a cikin ƙasar, saboda me? Ya ci karo da yawa daga cikin muradun Trump. Akwai makircin Trump a faɗuwarsa da abubuwa da yawa da mun samu lokaci da mun yi tsokaci a kai. Da saboda haka shigo da Egypt cikin yaƙin, a shigo da Ukraine cikin yaƙin ba abin mamaki ba ne. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.